بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1444. Yau 8 ne ko 7 ne kam? Oh, 8 yau ga watan 4, 2023, a nan masallacin Juma'a na 8 a nan cikin garin Gombe, a anguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Ashek Ismaila Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Ashek Usman bin Fodiyo da almajiransa, maluman sunna waɗanda suka gabata da iyayenmu da 'yan uwanmu duka, Allah ka musu rahama. A sauran shugabanni na wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da malaman da suke dafa masa da agaji da admin, Allah ka dafa musu. Shugabanmu na jiha da ke Kebbi, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya dawo da shi lafiya da sauran malumanmu gaba ɗaya. Allah muna roƙonka, bayan Allah da suke zuwa sauraron wannan karatu ko da yaushe, Allah ka musu albarka, Allah ka shiga lamuransu, buƙata na alkhairi Allah ya biya, damuwoyi Allah ya tsare. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf. Mun ajiye kan aya ta 55 ne ko? Za mu ɗora zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا، بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Na'am. Allah ya yi magana a kan sakamakon da yi wa Fir'auna da jama'arsa. Falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Da suka fusata mu, Allah ya ce na musu kamu irin na ramuwa. Kamun shine fa aghraqnahum ajma'in, na nitsar da su a ruwa gaba ɗaya. Wanda shine karatun da muka kwana a jiya. Mun yi maganan kuma yanda Allah ya faɗa mana a wata aya ɗin, ya an nutsar da su ne a cikin kogin Nil, ma'ana a cikin teku Allah ya nutsar da su. Tun da shi Fir'auna ya yi gadara da cewa ruwa na ƙarƙashin ikonsa, sai Allah ya halakar da shi da ruwan. To bayan an halakar da su, faja'alnahum salafan, Allah ya ce sai na sanya su sukan sun wuce. Wannan shine fassarar da aka fi. An yi fassara guda uku, amma sai mu ɗau wannan ɗin, faja'alnahum salafan, sai muka sanya su sun riga sun wuce su. Yanzu ba sai labari kawai ake ba. Duk abin da Fir'auna yayi yanzu sai dai idon ka wataƙila na kwatanta ma Fir'auna, ko kuma la'alla in gawan Fir'auna ɗin aka nuna, tunda akwai malamai da yawa sun tafi akan cewa wannan ɗin Fir'aunan ne. La'alla sai dai kai wani tunanin ya aka yi ka tuna Banu Isra'ila, ka tuna haka, amma dai an riga sun shuɗe, ko manzon Allah bai gansu ba, duka sun riga sun wuce. Allah ya ce wa masalan lil akhirin. Wannan halakar da su ɗin ba da misali ne ga 'yan da za su zo 'yan baya.
Ma'ana duk gadaran mutum da shegantakarsa da tsiyarsa ba kamar Fir'auna ba. To Fir'auna na dunkular da shi a ruwa, ma'ana na nitsar da shi a ruwa. Kaga shi ya wuce, kuma misali ne ga waɗanda suke za su zo baya. Kullum idan Allah ya zo da abu, kun ga waɗanda aka canza musu halitta aka mai da su birirruka, wasu aka mai da su aladu, duka waɗannan wa'azi ne ake yi. Wannan azaba aka musu, waɗannan kuma ya zama musu wa'azi. To yasa su wannan salafan ne na azaba tun da sun riga sun wuce. Masalan lil akhirin shine dan mu kuma kada mu kuskura wani ya zo ya ce shi Allah ne. An gane ko? In kun tuna America, almarkazu tijari al'aliya, World Trade Center, wannan da suka gina, suka tada, suka yi wani conference, suka ce Allahn musulmai ya ce in ana cin riba a fito a yaƙi da shi. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Suka ce sama da shekara 50 mun gina wannan, ana cin riba, ba abun da ya same mu. Da faɗin wannan maganan da ruguza wannan babban tagwayen gini sati guda, kaga sun tabo Allah kenan. Ma'ana lokacin da suka yi shiru sai Allah ya ƙyale su, yana jiran sai sun je, inna rabbaka labil mirsad. Amma da suka tsokani Allah, ma'ana sun fusata Allah, kaga sai Allah ya kama su. To kaga shi ma Fir'auna, ai Fir'auna dil autad, yayi taraku abatta bani Isra'ila, yayi kaza yayi kaza, amma da ya fara taɓowa ya ce shi Allah ne, shi ne kaza, ni nake da ikon kaza, sai Allah ya ce to yanzu lokacin kama ka ya zo. Ai kaga yayi wa Annabi Musa duk abin da zai masa, amma Annabi Musa yayi addu'a, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Ya Allah, ka ba wa Fir'auna da mutanensa kayan ado, ka ba su kuɗi, ya Allah, dan su bata. Rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyar, washdid ala qulubihim, Allah ka ɗaure zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Kada su yi imani sai ran da suka ga azaba ido da ido sun makara. Kaga kuma abin da ya faru, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Allah ya ce na amsa addu'arku, amma malamai suka ce kafin a kama Fir'auna sai da aka samu shekara 40. Ka gane ko? Ma'ana duk bai tabo Allah yanda ya kamata ba, sai Allah ya ƙyale shi. Amma Allah ya ce fa na amsa. Yanzu ashe mu muna gaggawa ko? Sai ya ce ya Allah ka bani kaza. Wani yaro da bai da hankali, tun farkon Ramadan ya shiga masallaci yana ta karanta Qur'ani, ya sauke, yayi addu'a, yayi kaza, yayi itikafi, aka gama bayan sallah sati ɗaya ji shiru, ya ce ya ƙara wa Allah sati ɗaya. Ya ba wa Allah notice ko ya biya masa bukatunsa, wata guda ya a azumi, ga azumi ga karatun Qur'ani, Allah bai biya mar ba. Sai ya ce wa musulunci ashe ba gaskiya ba ne. Ya je ba wa malaminsa Qur'anin, sai ya ce shi kan ya haƙura, da musulunci gaskiya ne da Allah ya biya masa bukatunsa. Ya kai Annabi Musa ne? Da Annabi Musa shekara 40 sannan aka kama Fir'auna, kuma Allah ya ce na amsa, shi kuma Allah ya ce ya amsa ne? Yadda aka kira shi, me damuwarka? Ɗan wasu kuɗaɗe ne aka ɗauka a bashi sai ya dawo. To Allah ya amsa kenan ko? To kaga wannan, ai kaga wannan garaje ne. Ana tsakiyar sanyi aka je wa'azi Jos, wani da yayi sujjada yana addu'a, ya Allah ka bani bargo. Ashe makwabcinsa ana sujjada yana ji. Ana gamawa, an gama jan carbi, ya ce to Allah ya amshi addu'anka, sana'a na sai da bargo, zo mu je in baka. Ba shi kenan Allah ya bashi ba? To kaga garaje ne mutum, Allah yana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai ce nayi nayi har yanzu na ji shiru ba. In kai mumini ne kai addu'a Allah ya karɓa, ko dai ka ga buƙatar, ko kuma wata masifa za ta same ka Allah ya sa addu'an ta tare, ko kuma ranar tashin alkiyama babbanka, babanka, ɗanka, mamarka, ‘yarka, kakarka, ɗayansu na wuta, sai Allah ya ce a duniya ka ta roƙon in baka kaza ban baka ba, to yau na baka, je ka cece shi daga wuta zuwa aljanna. To wanne ne faɗuwa cikin ukun nan? Sai dai kawai shi dan adam ya fi son ya samu ko? To wallahi wata addu'an da ka same ta gwanda a tare ma wata masifar. Kun gane ko? Yanzu in kana da kuɗi jinya ta kwantar da kai shekara 20 baka fita, me amfanin wannan kuɗin? Ba gwanda talakan da yake fita yake zagaya ba yana buga buga, ko ba haka ba jama'a? Ashe shi Allah duk abin da ka ga yayi daidai ne.
Duk abin da ka ga ya daidai ne. Da haka kuma Allah yana jin kunyan mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a har hamatarsa ta bayyana. Ba wai ina nufin mutum ya cire riga a ga hamatar ba, ma'ana an yi haka hamata ta bayyana, ka sauke, Allah ya bai ka, Allah yana jin kunya. Kuma idan ka ɗaga hannu ka ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sau uku, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ka roƙi abu, to Allah zai baka nan ma. A gane ko? Kamar yadda ka ga dattijo ya tashi a musulunci har ya zama da furfura, da wuya Allah ya sa shi a wuta. Allah yana jin kunyan wayannan mutane. Mutum ya tashi yana musulunci, yana ahlus sunna, har ya tsufa, har ya farin gashi, kuma ya tafi wuta, to sai dai tsinta, ba cika samu ba. In Allah da sai Allah ya sa su aljanna da rahamarsa. Ka gane ko? To don haka wayannan wa'azi ne. In kaga an kawo abubuwa yanzu, ba raba an mana ruwa yayi yawa ba, wa'azi ne wallahi. Allah karka mana jaraba irin ruwan bara ko? Ana ta maganan aikin haji kaza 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 ko? To bana sun ce miliyan 3 ba kaɗan, kuma sun ce mana naira mutuncinta ya garu ko? To da ka aikin haji ba ya kamata ya kasa ba? Ai jarrabawa ne. To mu dai muna ta musu addu'a, Allah ya sa su gane wannan abun su gyara. Tarihi fa ba zai manta su ba, wallahi tarihi ba zai manta su ba. A zamanin su aikin haji yayi sama ya ƙara sama, kuma za su sauka a ya ƙara sama. Wallahi tarihi ba zai manta wannan abun ba har abada. Wallahi tarihi ba zai manta ba. Ce aikin haji miliyan 3 ba ɗan kaɗan, wani wajen ba bai wuce naira 1000 wani babu, mai da shi miliyan 3 kawai da ya zama miliyan 3. Miliyan 3 ake tsoron faɗa kawai ai. To amma duk haka fa wanda Allah ya kira shi sai ya je. Wallahi wanda Allah ya kira shi sai ya je. Allah ya ba su ikon su gyara. Walamma duriba ibnu Maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun. A wannan aya tana da wani irin mutum sai ya kula sosai ya fahimci fassarar wannan aya. Kun gane ko? Wato asalin saukar ayan an yi maganganu da yawa, amma dai tana da sababin saukanta, shine dalilin Abdullahi ibn Zib'ara, ana ce masa Zib'ara. Shi Abdullahi ya zo ya samu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, zai challenging din annabi. Lokacin da Allah ya saukar da aya innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, ku da abin da kuke bauta ba Allah ba duka za a ƙone ku a wutar jahannama, ma'ana makomar ku jahannama. Sai shi ya samu wata ƙofa ya ce ya Muhammad, a lokacin bai musulunta amma daga baya ya musulunta, ya ce ya Muhammad, na zo in yi kusuma da kai mu yi mujadala. Kai kace da ku da waɗanda kuke bauta duka makomar ku wuta ne, to gashi ana bauta wa Uzairu, kana yabon Uzairu. Allah ne ce da ku da waɗanda kuka bauta duk wuta. To an bauta wa Uzairu, kenan da Uzairu da waɗanda suka bauta masa suna ina? Kenan suna wuta. To Annabi Isa ma an bauta ma, kenan Annabi Isa da wanda suka bauta Annabi Isa suna wuta. Banu Mulai sun bauta wa mala'iku, kenan da Banu Mulai da mala'iku duk suna wuta. Dan aya ta ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, da ku da abin da kuka bauta ba Allah ba duk wuta za ku tafi. Kun gane ko? To shine walamma duriba bunu masalan bunu Maryama masalan, lokacin da aka sanya watan wani misali na watan aka buga wani misali ga Annabi Isa ɗan Maryam ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duriba ɗin mabniyun ne ala ma lam yusamma fa'iluhu, saboda shi irin wannan Qur'ani darajarsa bai kai Qur'ani ya ambaci sunansa ba, sai aka kawo shi mabniyun lil majhul. Walamma duriba ibn Maryama masalan, da aka buga watan da aka sanya wani misali da Isa ɗan Maryam. To da shi wannan Abdullahi ya buga manzon Allah wannan misali, kafin manzon Allah ya bada misali, idza qaumuka minhu yasuddun, sai ga mutanen annabi mushrikan Makka suna ye, shine yasudduna kenan, ma'ana in ya zama da kasra na sadu yasudduna. Akwai kuma da suka karanta yasudduna, suna dariya suna murna, ai za a kure shi. Kun gane? Tunda manzon Allah ya ce duk waɗanda kuke bautawan babu alheri gare su, aya kuma ta ce da ku da waɗanda kuka bauta duk wuta ne. To za a ba su amsa ta fiskoki guda uku. Na farko abin da aya ta ce innakum wa ma ta'buduna, sai mu dubi wa ma a larabci. Ita wa ma tana aiki ne akan wanda ba shi da hankali. Gumaka kuma ba su da hankali, amma Annabi Isa Mai hankali ne, Uzairu mai hankali ne, mala'iku masu hankali ne. Kenan daga nan ya nuna mana ba da Annabi Isa ake ba, ba da Uzairu ake ba, da mala'iku. Da aya ta ce innakum wa man ta'buduna min dunillahi, to da Annabi Isa ya shiga, Uzairu ya shiga, mala'iku sun shiga. Amma innakum wa ma ta'buduna ghairul aqil ne, kenan ana nufin gumakan da suka sassaka. Kun ji ɗaya? Ko kuma a musu naƙadi da abu na biyu, lokacin da wannan aya ta sauka, ta sauka ne akan maganan kafiran Makka. Su kuma Makka wa ma jawaraha a lokacin gumaka suke bautawa, ba masu bautan Annabi Isa a cikin Makka. To kaga daga nan ba da Isa ake ba. Innakum wa ma ta'buduna, ku ɗinnan ku da manzon Allah yake muku magana, wa ma ta'buduna, da abun da kuke bauta na gumakan da kuka sassaka, tunda dama a cikin Makka ba masu bautan Annabi Isa. Kai, tanakudi na uku da za a musu shine ma yafi fitowa fili. Kun gane da Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna, kaga alladina sabaqat lahum minnal husna akwai Isa, akwai Uzairu, akwai mala'iku. Saboda me? Allah ya yabe su, manzon Allah ya yabe su, duka annabawa sun yabe su. Kenan dai wannan babu Annabi Isa, kenan shi Abdullahi anan husumarsa bata ci ba. An gane ko? Ya kawo abu ne na hankali, amma da aka kawo masa dalilai kuma dole ya janye ya hakura. Magana na biyu sai aka ce a'a, walamma duriba ibn Maryama masalan, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazo yana karanta inna masala Isa indallahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Allah ya ce lalle misalin halittan Annabi Isa kaman Annabi Adam ne. Allah ya ce ya halicce shi da ƙasa, ya ce masa kasance, sai ya kasance. Ma'ana Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kenan sai ya mulmula shi ya ce kasance. Haka Allah ya halicci Annabi Isa da uwa kawai ba uba, ya ce Isa kasance, ya kasance. Sai suka ce mun fahimci Muhammadun nan yana so a bauta masa ne. Idan ku ya ce yana so a bauta masa, ya zai yi da maganan innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun? Kenan shi ma yanzu yana so a bauta masa, kenan shi ma da waɗanda suka bauta masa duk yan wuta ne. Kuma tunda ya ce yana yabon Annabi Isa, ya ce da waɗanda suka yi bauta da wanda aka bauta yan wuta ne, mu mun yadda muna tare da illolin namu, tunda Annabi Isa ma na wuta da mutanensa, Uzairu na wuta da mutanensa, mala'iku suna wuta da mutanensa, to mu ma mun yadda haka ne da abin da muke bautawa. Mun gane? Sai suka ɗauko misalin da Allah ya buga akan halittan Annabi Isa. Ina fata kun gane fasara na biyu. To shine sai Allah ce walamma duriba ibn Maryama masalan, da ya kawo wannan misalin kaga wawa sai ya ɗauka haka ne, kamar yanda ya faru da Namarud da Annabi Ibrahim. Lokacin da aka zo za a yi muƙabala, Namarud ya ce Ibrahim, naji kana cewa kai Allahnka shine Allah. Sai ya ce eh, ƙwarai da gaske, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ubangiji na ne yake kashewa yake rayawa. Ya ce mai sauƙi, ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa. Amma in ka musa a tara mutane za a yi muƙabala. Annabi Ibrahim shi kaɗai, Namarud shi ne sarki. In ya wuce wajen jama'a na cewa ya rabbana, ya ubangijinmu, ana ce masa Allah. Annabi Ibrahim kuma ya ce kai ba Allah bane, kai ma abdun min ibadillahi, kai ma bawa ne daga cikin bayin Allah. To sai ya ce Ibrahim, me za ka ce za ka yi muƙabala da sarki? Sai Ibrahim ya sake cewa ai ubangiji na yana kashewa yana rawa. Ya ce ni ma ubangiji na yana kashewa yana rawa. Sai ya kawo samari guda biyu, ya kwantar da ɗaya yanka, ya ce ɗaya tashi ka tafi. Sai mutanen gari ya ka da shi. Kaga wawaye kenan. To shi kuma idan ana muƙabala, ku tura wanda yake da ilimi, yake da baki, ya san makwantar magana, baya fishi. Ka gane ko? Duk ran da za a yi muƙabala, mai ilimi, mai bakin magana, wanda ya san makwantar magana, wanda baya fishi. Komin ilimin mutum ana muƙabalar shi yana fishi, za a kada shi. Komin ilimin mutum in bai da baki, in ana muƙabala za a kada shi. Komin ilimin mutum in bai san makwantar magana ba, za a kada shi, za a ji kunya kenan. Ga hujja kuma an kada shi. Na fata mun gane. Ai da aka tada ye ya kada shi, da ya kamata Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi, sai ya kwantar da hankali, ya ce akwai wajen kama ka, sai mu je a haka. Sai ya ce fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib.
To naji Allah yana zuwa da rana daga gabar, kai kuma ka dawo da ita da yamma. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, sai aka tarwatsa lamarin wanda ya kafirta, wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Sai kawai gaba ɗaya mutanen gari, ashe ba abin da ya sani, shikenan abu ta watse ana an ka da sarki. Da ransa ya ɓaci, da ya hauro, da ya tada zuciya, a nan za a tarke a ta rigima. Kun gane ko? Ɗan gungu wani ya zo zai mukabala da shi, ya hau ce, kai mai sunanka? Waye waye mai jabura? Ce mai zabura ko? Shi ni kuma suna nawa ne. Ce jama'a ina da tambaya, wa aka ba wa zabura? Aka ce Annabi Dauda. Ya ce to wannan ya kafurta. Eh, kaga dole mu ce san makwantar magana. Ya ce wannan ya kafurta. Habba malam, yan agaji kuma daman jira suke su cakwami mutum. Suka yage wa dattijon na iya yagewa, aka yi wa ƙasa da shi ba gare. Yayi ya mutsa shi, aka ce zo karɓi garen ka. Ya ji matsa wajen aka ce zai ɗinka wata, ya tafi kenan, an ka da shi. Sai aka ce mai zabura, wa aka ba zabura? Har kai ne mai zabura? Kaga shi abin da yake nufi da ba, amma sai ya shigo masa ta wani waje. To shi ɗin ma da ya koma yana cewa shi ɗan Ƙur'ani ne ba kowa. An ce aka zo za a yi muƙabala, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sai wani ya ce masa a ina ka samo wannan kuma? Akwai shi a Qur'ani ne? To na ma hadisi yake. Kaga shi ma daga nan ya kwanta kenan. Ina fata mun gane. Ma'ana sanin makwantar magana yana da matuƙar muhimmanci. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda suka fito ya san ta inda suka fito. Ya buga misali da Annabi Isa, sai suka ɗauko Annabi Isa za su suna so su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Qur'ani kuma ba zai bar su kama manzon Allah ba, don Allah ya san manzon Allah yana kan gaskiya. To da wayancan suka yi idza qaumuka minhu yasiddun, sai ga mutanen ka so suna murna cewa za a kada annabi. To jama'a, an kada annabi ne? Jama'a, wani mai gaskiya ne ya kayo a duniyan nan? Ita gaskiya duk inda aka rintsa gaskiya tana nan a sunanta, gaskiya ba za ta taɓa faɗuwa ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Wa qalu, sai suka ce a alihatuna khairun amhu? A nan sun fara gabatar da iyayen gijinsu saboda su yafi musu. Suka ce yanzu iyayen gijinmu ne suka fi alheri abubuwan da muke bautawa, amhu ko Annabi Isa? Ka duba fa, yanzu suna kwatanta tunda ana bauta Annabi Isa, amma Annabi Isa ba shi yake abautata masa ba aiko. Qur'ani ya tabbatar mana da wannan. Allah zai kama Annabi Isa ranar kiyama: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne kace da mamarka abauta muku ba Allah ba? Ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqa. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ni ban isa in faɗi abun da ban da haƙƙi ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Daka in na sani Allah ka sani, in ni na faɗa ka sani. Ƙarshe dai Allah zai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau masu gaskiya gaskiyar su za ta musu amfani. Annabi Isa ya faɗi gaskiya. Uzairu ma shi ma Allah zai ƙwace shi saboda gaskiya yi. To shi alihatuna khairun amhu? Allah ya ce duk wannan tambayoyi da suke fa ma darabuhu laka illa jadala, ba abun da suke buga maka misali da shi face husuma ta ƙarya. Ma'ana su da kansu sun san Annabi Isa bai ce abota mar ba, Uzairu bai ce abota mar ba, mala'iku ba su ce abota musu ba. Duk waɗannan ba wanda suka ce. Allah zai ce mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Waɗannan su ku suke bauta? A ya Allah, a bal kanu ya'budun aljin. Allah mun tuba, wallahi tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu ci abota mana ba, aljanu suka bauta ba mu ba. Sun sani, amma jadala shine husuma. Mun gane? Saboda dan adam yana da kusuma. Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Dan adam ba wanda ya fi shi kusuma akan abun da ba daidai ba. Malamai sun ce daga babanmu Annabi Adam muka samo irin wannan kusuma. Da Allah ya halicci Annabi Adam sai ya nuna masa ‘ya'yansa, tsatson ‘ya'yansa, sai ya ce ya rabbi hallan sawaita ibadak? Ya Allah, me yasa baka daidaita bayinka ba? Dukkan su masu kuɗi, dukkan su kyawawa, dukkan su kaza, dukkan su kaza.
Sai Allah ya ce a'a, ina so a gode mu. Idan mai kuɗi talaka ya ce alhamdulillah, ni gani da kuɗi, wannan abin da zai ci ma ya rasa. In mai lafiya ya ga marar lafiya, ka gane ko? In mai kana tafiya da sabon silifas ɗinka ka rena, sai kaga wani yana tafiya ba silifas, ba dole ka ce alhamdulillah ba? Kana tafiya da sabon silifas, kana tafiya da tsohuwar keke, kana ta mita, sai ga wani kuma da kafa yana shan rana, ai ya fi ka sauri. Haka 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 haka, kowa in ya ga wani, ka rena gidanka cewa kai gidanka ba ƙofar kirki waye, sai kaga wani kuma a gidan hayan ma ba ƙofa. Ka gane ko? Ka zo ka kasa kaya kana ta mita baka ciniki, sai kaga wani shi ko bai da jari. Ko ba ka ba jama'a? Kana ta rikici, matarka ta murguda ma baki, sai kaga wani kuma shi kuma yana cewa Allah ya bani mata. Ka gane ko? Kana ta rankwashin ɗanka, na aike ka baka je, wani kuma yana cewa ina ma da zan samu ɗa. Ko ba haka ba ne? Kaga haka duniya take. To idan ya zama haka, sai Allah ya ce ina so a gode mu. Sai ya ce to ya Allah, wancan ɗana Idrisa na bashi shekaru na 60. Ka ce in ya ce e, ranar da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki Annabi Adam, ya ce ai akwai shekarunsa 60 da suka rage. Sai aka ce a'a, ba ka ba wa ɗanka Idris ba? Sai ya ce bai taɓa jin wannan labarin ba. Shi za a gaya ya bawa wa ya bawa shekaru, bai yadda ba, bai san da wannan magana ba, kuma ya sani. To a nan maka koyi jayayya. Sai ka ga mutum ya san fa ya karɓi aron abun karen da ka zo ka ce ba ni wane tina dai ni, kuma ya san wallahi ka bashi a ta'ar tabu. Mun gane ko? To wannan dan adam kenan da jidali. To amma jidali din ana maganan aladdul khasmi a nan, ma'ana abgadur rijali ila Allah aladdul khasm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutanen da Allah ya fiki su ne masu tsananin kusuma akan kare ƙarya. Kai kaman kai ka ce sunan lauyoyi ne kawai ba gira ba a nan wasu, ko ba haka suke ba? Sa baƙaƙen kaya su shaƙe wuyansu. Tun daga nan duniya ka shaƙe kanka kenan. Kuma lauya in ya kai lauya, in ka zo ka kawo masa kes, ya tambaye ka, ka gaya min gaskiyar, ni daga ni sai kai ne. Eh, tsakani da Allah fegin lalle ba nawa ba ne, ina so ni na ga abin ne aka to shine ni kuma nake so ya zama nawa. Ka tabbata haka ne? To shikenan, to na san ta inda zan fito. Sai ya tambaye ka gaya mar gaskiya, kuma sai ya je yawo. Amma fa akwai wanda ba su haka, amma da yawan su haka suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ta yiwu a zo shari'a gabana ɗayan ku yafi ɗaya zaƙin baki, ni ban san gaibu ba, sai in ɗauki haƙƙin wani in bashi, falli a kusku qit'atan minan nar, ya karɓi wuta tun daga duniya, tun daga nan duniya wuta. In gane ko? Wasu kuma su je su ɗauko shaidun ƙarya. Muna kotu, wani ya zo wancan opa one lokacin wannan barista ɗan da hannun yana nan, wani ya zo shi wani kes, ana wani kes kai ana maganan gona wajen shekara 30 da wani abu, ya kawo cikin masu shaida, aka zo da wani matashi. Sai alkali ya ce masa, kai shekarunka nawa? Ya ce shekaransa 22. Sai alkali ya ce da sai na ɗaure ka yau. Lokacin da watakila ake kes ɗin ma, in shi ne ɗan farko a wurin mamarsa ba a wurin mamarsa ba ake rigiman gona, amma yanzu an ba shi kuɗi zai zo ya ba da shaida. Ana maganan gona, rikicin ya faro shekara 30 da wani abu, shi kuma shekaransa 22 har ya zo ya ba da shaida. Haka wani abu kawai aka ba shi wannan. To mutum ya shiga uku. Mutum ba a ce ya yi shaida ba ya yi ko ana neman ko kuma ya zo ya ba da shaidan ƙarya, wallahi tallahi ya shiga uku a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa alkalai ko wallahi in ba su bi a hankali ba sai a hankali. Qudatu dahri qad dallu, in ji wani malami, ce alkalan zamani sun shiga uku. Saboda me? Da yawa ana so sun tadda abubuwa ana abin da ba shi ne ba. Allah ubangiji ya sauwaƙe. Isa Ali ibn Abi Talib ya ce man wulliya alqada faqad dhubiha bighairi sikin. Idan aka sa ka alƙalanci an yanka ka ba wuƙa. Kasa an sha zafi ko? A yanka mutum ba wuƙa. Irin yadda muke a yarinta an harbi kurciya wanda yake da farce. Wani ma da bakinsa zai sa bismillahi ya yaga wuyanta. Tayanku tayanku. Da aka ake yarinta. To kaga ai wannan damuwa ne ai. To Allah ubangiji ya sauwake. Ma darabuhu laka illa jadala. Ma'ana je a duniya jama'a ba a son jidali, a zo a ta jidali ana ta rigima ko muqabala ba a irin wannan. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hi ahsan wajadilhum billati hi ahsan. Ko mujadala za ka yi, ka yi ta ta ɓangare mai kyau. Balkum qaumun khasimun. Allah ya ce mutane ne masu bala'in kusuma. Kusuma matsala ne malam, duk inda ake kusuma za a samu jarrabawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa dare kaza ran kaza ne daren Lailatul Qadri. Manzon Allah ya fito yana farin ciki, zai ce wa sahabbai daren kaza shine daren Lailatul Qadri. Sai ya samu sahabinsa wane da wane suna kusuma. Sai Allah ya mantar da shi rana. Sai ya ce Allah ya sanar da ni ranan, amma dalilin wane da wane suna kusuma cikin sahabbai na, Allah ya ɗauke rana, don haka faltamisuhu fil ashril awakir, ko ku nema a 10 na ƙarshe. Amma da an san ranar kawai. Wa'ana duk wajen da in gidanka ba a zaman lafiya tsakanin matanka biyu, sai ya shafi duk gidan. Kai ba hankalinka bai kwanta ba, ita ma ɗin hankalinta bai kwanta ba, ita ɗayar ma haka, sirkinka ma wancan, wancan sirkinka, ‘'ya'yanku haka. In kuma gidanka aka zauna lafiya, ka huta, ta huta, ta huta, ‘'ya'yan sun huta, kowa ya huta. Ina fata jama'a mun gane. Haka in tsakanin ɗan uwanka, haka in a ƙasa ana artabu. Jama'a, da zaran ƙasa Allah, idan Allah ya fishi da ƙasa, abu biyu yake musu: yunwa da yaƙi. Yake nan an shiga uku. Duk ƙasar da kaga an jarrabe ta da yunwa da yaƙi, Allah ya fishi da ita ne. To mu kaga Allah ya ce muke mu duk ba ko dai ko? Eh, kuma yaƙi da yunwa dole suna haɗe. Idan an yi yunwa za a yi yaƙi, in an yi yaƙi za a yi yunwa, dole sai an sha wuya. Mun gane? Mutanen Makka haka ya faru da su, suka sha wahala, ga yaƙi ga yunwa. Da suka tuba sai Allah ce allazi at'amahum min ju, ba yunwa ta kau ba, yace wa amanahum min khawf, ba an samu zaman lafiya ba kenan. To ƙarshen daɗi kuma a duniyan nan shine zaman lafiya da wadata, abin da ya kai shi. Kun gane? Shi sa mutanen Makka da Allah ya ce daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan, sai ya ce mutma'innatan. Ai zaka ɗauka duk abu ɗaya ne, aminatan da mutma'innatan, ko ba abu ɗaya bane. Ma'ana aminatan tana cikin aminci a zaman gari, mutma'innatan ta samu nutsuwa a zuciyarta da cikin gidanta. Domin zaman lafiyan duniya gaba ɗaya biyu ne. Idan duk zaman lafiyan da ake a Gombe nan, in cikin gidanka ba zaman lafiya, to sai a ga ƙarfe 12 ka kasa shiga gida. Kaga ba a samu full zaman lafiya ba kenan. To komin zaman lafiyan da ake a gidanka kuma an ce ana hayaniya a cikin garin nan, har yanzu akwai sabuwar rigima. Shine aminatan mutma'innatan, ciki da waje lafiya kalau. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Isa in kaga talaka yana sheƙi, ba kuɗi bane, kwanciyar hankali ne. In kaga mai kuɗi ana cikin zaman tahiya ya ɗauko waya yana cewa ina dawa gidan nan sai kin bar gidan nan, to kaga hankali ne ya tashi, ko ba haka ba? Allah ubangiji ya kiyaye mu. Na'am.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
In huwa illa abdun, ai shi Annabi Isa bai zamba face bawa ne, ma'ana Annabi Isa bawan Allah ne. Shi yasa cikan aqida shine ka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shine cikan aqida kenan. Su waɗannan da suke bautan Annabi Isa, ranar tashin alkiyama Annabi Isa ba ruwan shi da su. A nan ma duk wanda kaji yana bautan Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ranar tashin alkiyama ba ruwan shi da shi, dan ba inda manzon Allah ya ce ka bauta mar. Ko akwai? Manzon Allah ma shi ba bautawa Allah yake. Idan ka bauta manzon Allah ko ka bauta mala'ika, wala ya'murakum, an karanta haka, an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ko nabiyina arbaba. A ya'murukum bil kufri, kaji wannan magana nauyinta ya kai nauyi. Allah baya umurtan ku an tattakizul mala'ikata, ku riƙi mala'ika, wan nabiyina, ko wani annabi, ko wani irin annabi, arbaban, abun bauta. Ka ji maganan fa, a ya'murukum bil kufri, Allah ne zai ce ku koma kafirai ba da id antum muslimun, bayan kun zama musulmi. Yana fa bayanin bautan mala'ika da bautan annabi, yace yin haka inji Allah sunansa kafirci. To kai kana da wani hikimar da za ka yi ka cewa Allah ba haka bane? A ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun, Allah ne zai ce ku zama kafirai bayan da kun zama musulmi? Wallahi Allah ba zai faɗi haka ba. To ashe annabawan ma ba za su yadda da wannan ba. Shi annabi yi masa da'a ake yi.
Ko ka gane ko baka gane ka, wa in tuti'uhu tahtadu. Idan manzon Allah ya ce ayi abu, ba ruwanka meye hikima, don me, oho, sai na yi kawai, iya abin da zan iya. An gane? In ka gane ma dai manzon Allah ne faɗa, in baka gane ba ma manzon Allah ne faɗa. Ya maka daɗi, oho, bai ma daɗi ba, oho, yi kawai. Isa sahabbai duk abin da manzon Allah ya ce, sami'ina wa ata'ana. Amma ka taba jin Abubakar ya bauta manzon Allah? Ka taba jin Umar ya bauta manzon Allah? Ka taba jin kaza? Ka taba jin kaza? Dan girman daraja irin nana na Aisha radiyallahu anha da aka mata kazafi. Kun gane ko? Duk abun da za a zo a ce masa, sai ta ce wallahul musta'an. Mijinta fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ce wallahul musta'an, ni ina neman taimako a wurin Allah, Allah zai ƙwace ni. Kuma Allah ya sauko da wahayi ya warware ta. Abubakar da mamata suka ce ki je ki gode wa manzon Allah, ta ce Allah ne ya wanke ni, ina gode wa Allah da ya wanke ni, daman shi na gayawa. Kun gane? Ku duba Annabi Yaqub. ‘Yan uwan Annabi Yusuf suka zo suka ce za mu tafi da Yusuf. Ya ce a'a, innani la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b wa antum anhu ghafilun. A'a, sai bakanta mun rai, ina jin tsoron kar ya je kerkece ya kama shi. Sai ya ce yana jin tsoro kar kura ta kama shi. Annabi Yusuf din ya dawo gidan. Abin da ya furta ya ce yana jin tsoron, sai suka zo suka shammace shi da wannan. Ga ce mun tafi amma kaza kaza wa akalahu dhi'bu ma wa anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Annabi Yaqub ya shiga damuwa har sai da idonsa ya koma fari kaman baya gani. Amma ka gane abun mamaki, ran da ya mai da al'amari ga Allah shi kadai, sai ga Annabi Yusuf ya dawo. In gane ko? Ranan da ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ai kun ji maganar sanama, innahu innani la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhibu. Sai Allah ce tunda zibu kake tsoro, to za zi'ibun zai tafi. Sai aka zo aka shammace shi da zibu. Ran da ya ce innama ashku basi wa huzni ila Allah, ina kai kuka na da bakin ciki na wajen Allah, sai gashi dan ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Sai ga dan ya dawo saboda ya ce Allah. In kana so ka sha, ka ce Allah. Sahabi mai Safwatu Tafasir da ya kawo kissar sahabi, aka zo aka tafi da ɗansa ga manzon Allah. Manzon Allah ce ku koma ku tunga cewa la haula wala quwwata illa billah. Ya gaya mamarsa, bata ce la haulan wa ba, ka dinga faɗa. Kafirai suka baccin su, ya koro raƙuma sama da 40. Babansa ya ji yana ƙwanƙwasa ƙofa, ya leƙo sai ya ga ɗansa. Ya ce wannan raƙuma? Ya ce kafiran da suka ɗauke ni ne ɗauko nasu. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ce la haula wala quwwata illa billah, ga ɗan ya dawo. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, daman ba su da sisi, ga raƙuma. Yadda da Allah kenan. Idan mutum ya yadda da Allah da gaske, yadda da Allah, wallahi Allah zai masa mafita. Ga Miski al-Misri. Miski al-Misri wani saurayi ne yana tallan karen, yana tallan miski a cikin Misra. Kissa ce mashhura. Ya wata mata ta kira shi, ya ga da shi cikin gida, ta ce ta rufe ƙofa, ta ce ko ya fasikanci da ita ko ta masa sharri. Ce ki yi haƙuri. Ta ce ni da abin da na gaya ma kenan. Ka san mace kuma ta kware a sharri. Sai ya ce to yanzu ki mun haƙuri, bari in shiga ban ɗaki. Ta ce je ka. Da ya je kawai sai ya bayan gida, ti ya mulka a jikinsa. Yana zuwa ta ce wajen ya ce ya Allah, na yi ne don tsoronka. Daga ranan ya je ya wanke har ya mutu. In ya zo ya wuce ta nan sai mun je na ƙanshin turare har ya mutu. Wadda da gaske ji tsoron Allah. Jama'a mun gane ko? Kenan yana nuna mana cewa ma'ana kada wani ya kuskure ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani Allah. In kai haka ba za ka share a wurin Allah ba ranar tashin alkiyama. Allah shi kaɗai yake da haƙƙi. Isa in za ka roƙa, ka roƙi Allah. Ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza. Allah ya amsa. Mun gane? Wayanda suke kiran wani Allah, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In kun kira su ba za su ji ba. Walau sami'u mastajabu lakum. In sun ji ba za su amsa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ran tashin alkiyama ce ba mu yadda ba. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Da haka Allah kadai ake Bautawa, shi kadai ake neman abu a wurinsa. Allah ya taimake mu. In huwa ko in huwa illa abdun, shi ma Annabi Isa bawa ne. A shi yasa kuskure ne masu cewa Annabi Muhammadu ba bawa bane. In gane ko? Annabi Muhammadu ba mutum bane. Har wani mai waƙa mai shishige waƙa, "Ya Muhammadu basharun huwa laysa kal bashar." Ya Muhammadu mutum, amma shi ba kamar mutum ba. To annabi menene? Na sha faɗa, in kace mala'ika ne, ka rage masa dan yafi mala'ika. In kace aljani ne, ka shiga uku. In kace Allah ne, subhanallahi ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Hanzu Allah mutum ne, hannayensa irin naka, hancinsa hisa ya koya ma shakan hanci, hisa ya koya ma kuskuren baki, hisa aka kwatanta murmushinsa, in yana murmushi sai a ce haƙwaransa sai sun fito. Hisa aka nuna maka manzon Allah yana da yawan gashin kai, aka ce yana da faɗin kafaɗa, aka ce hannunsa laushi. Masahabbai suka ce ba mu taɓa jin hannu mai laushin hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah yana da gemu, aka ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, saboda ana mutum ne exactly irin ka. Da ba mutum aka aiko ba, da baka saurare shi ba. Haka manzon Allah mutum ne, mama ce ta haife shi da baba. Isa qul inna ma ana basharun mislukum, yace ni mutum ne irin ku. Amma kaga mushrikai da yan bid'a na yanzu sai suna challenging shi manzon Allah ba mutum bane, wai sai suna kwatanta da wata aya, kuma ayan hujjatul lana la lahum, hujjan mu ne. Sai su ce to ai ga wasu sun ce wala in ata'tum basharan mislakum, idan kuka yi mutane irin ku biyayya. Ashe har wa'ancan kafirai sun gane annabawa mutane ne. Ai babban cika a duniya shine ka bar mutum a mutum. Walaqad karramna bani adama, Allah ce na karrama dan adam. Dan adam shine sarki, shike da iko, shike da kaza, shike da kaza. Yanzu ba ga aljanu suna ɓoye ba, sai mun cika shi mun jefar, shine kalatan su, kashin dabbobin mu sune kalatan su. Amma mu fa yanzu ka duba yanda kowa ya sa wando, ya sa riga, ya sa menene, amma wace akuya ne kaga ta sa riga da wando da gare da rawani? Wace saniya ce? Wace agwagwa ne? Wani jaki ne? Wani waye ne? Amma ka duba yanda dan adam yayi, ahsana takwim. Allah ya yi shi cikakken tsari. Ka duba mutum ya zauna, ya kwanta, yana da lokacin bacci, lokacin ibada, abincinsa. Yan duk akuya in aka kawo mata gari, in ta sa baki shikenan, sai ta koshi, sai ta sha ruwa. Amma kai yanzu za a kawo maka garin masara haka ka kama ci, in tuwon ma bai nuna ba sai ka yi masifa ba, in ya bata nuna ba. Ita ma akuyar duk abun duniya sai Allah ce mata'an lakum, dan ku ji daɗi ne, wali an'amikum. Ai malaman tafsiri suka ce ai mata'an lakum wali an'amikum wa an'amikum mata'an lakum, dan ku ji daɗi ne, dabbobin ku su ji daɗi, dabbobin na kuma abun jin daɗin ku ne. Ko ba ka ba sai mu yanka mu ci ba? Yanzu ka taba ganin wani ragon da suka tare wani mutum suka yanka suka soya? Ka taba gani? Mutane nawa kuma suka soya rago? Kai yanzu aka tara naman da ka ci, baka ci raguna sun fi dozin bane? Ka ci rago ya fi dozin, lafiya kalau. Wannan Allah ne ya ga dama ya hore ma ya ma wannan tasrifi. To don haka cewa manzon Allah bawa ne ba komi bane. Manzon Allah ba sunan da yafi so a ce fiye da a ce masa bawa. In huwa illa abdun an amna alaihi, amma Allah ya ce na masa ni'ima. Ma'ana Allah ya yi wa Annabi Isa wasu irin ni'imomi masu yawan gaske. Daga ciki akwai annabta, daga ciki akwai mai yayi magana da mutane tun yana tsumman goyo. Mamarsa ta zo tana ɗauke da shi, ya muka ganke da ɗa? Ta ce ko masa magana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Qala inni abdullahi. Kaji ya tabbatar da kansa. Manzo Allah ya ce in huwa illa abdul, qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya, ce ni bawan Allah ne. Kuma ya nuna muku uwa ce ta haife shi, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu, dan shi ba Allah bane, wa yawma ub'asu hayya. Dan Allah ya nuna shi bawa ne, sai ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma masa sunanta Siddiqa, shi sunansa manzo, amma fa sun haɗu a cin girki. Kana ya akula ni ta'am. Annabi Isa na cin abinci, mamarsa na cin abinci. Amma shi dai Annabi Isa wani irin bawan Allah ne mai gudun duniya, dan bai aure ba, yana nan bai aure ba. Annabi Isa bai yi gidan kansa ba. Annabi Isa an ce yana kwance akan wani dutse, sai shaidan ya zo ya ce, Isa, kai ka ce ba ruwanka da duniya, dutsen nan ba a duniya yake ba, sai ya wulli da shi. An ce Annabi Isa hadiri ya ɗauro, in kun duba wani littafi Annahyun Nahin, hadiri ya ɗauro, ba wajen da zai fake, yana cewa ya rabbi ja'alta li kulli shay'in ma'awa wa lam taj'alni ma'awa. Ya Allah, kowa yana da wajen fakewa, har namun daji, ni ban samu mafaka ba.
Sai Allah ya masa wahayi, ma'awaka mustaqarrar rahmati. Kai kuma ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce ka zaɓi cikin hurul ini wanda kaga dama. Sai ya zazzaba, ya zazzaba, sai mu kuma a rarraba mana. Kar ka samu damuwa, ka ji ko? Hurul ini tafi matarka. Da ba dan Allah zai canja matarka halitta ba, in ka shiga aljanna kaga hurul ini ka kalle ta, Allah sake ta zaka yi. Shi ne gaskiyar magana. Amma saboda ita ma za a canja mata halitta, kai ma a canja ma halitta. Ba wanda zai shiga aljanna da wannan bakar fatar, ba wani guntun da zai shiga aljanna. Duk wanda ka shi aljanna dogo ne. Haka ne na Annabi Adam sau 60, haka fa irin na Annabi Adam sau 60. Saboda in aka bar guntattaki a cikin aljanna sai su bata. Yi to malam, hawa miliyon, hawa kaza, wani dan dubur dubur kaman jarkoki, daga wata mata tana tafiya kaman turmi, malam, yar dukur dukur haka. Tun daga zamanin Annabi Adam halitta take raguwa. Yanzu duk gunta cewa ake ta yi. Duk kowa yanzu gani sun jira suna tafiya da matar sai ya ganta a kunkuminsa. Mazan ma yaya? Ka duba da motocin da ake hawa, roka bil hodu, amma yanzu ba nafi ake kuma ka ga mutuwa yana hawa kuma haka ma kansa bai tawa ka daga na kasan guntu ne. Nafi din duka nawa take? Daga wasu hondodi, wasu yan motoci haka, ko mutum ya hau kuma kansa baya taɓa ƙasa. Ai daga nan ka san cewa an guntance. To haka za a ci gaba da guntancewa har ƙarshen zamani. In kaga maran tashin alƙiyama, sai Allah ya ja mu mu yi tsayi, a canja mana fata, a canja mana kala. Waɗanda za su shiga aljanna su ne waɗanda aka ƙona su, hadisin Bukhari, aka ƙona su a gidan wuta, sai Allah ya ƙi canja musu halitta bayan an mai da su aljanna. Sai 'yan aljanna sun tsokane su, masakinul janna, almajiri zo mana. Ce ya Allah, suna ce mana almajirai. Kun duba hadisin, sai Allah ya kai su wani waje da ake ce masa Naharul Hayat. Idan aka sai a ce su yi wanka, in sun yi wanka su ma sai su koma asalin Larabawan, ba Balaraben da ya sha rana ba, Balaraben da al'arshin Allah ya ba shi ɗumi. A gane ku, duk wannan idonmu da kake gani, wani ja, wani ciwon ido, wani babu shi, ciwon kai, balle ma wani ulsa, balle basir, babu shi. Kada za ka ga mutum a gidan aljanna malin lafiya kalau. Kuma kowa shekara 33, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Domin duk wanda bai kai shekara 33 ba da sauransa. Matar ma ai shekara 33, duk wanda yarinyar da bata kai shekara 33 ba da sauranta. Da haka mazan shekaransu 33, matan shekaransu 33. Waja'alna hunna abkara urban atraba, inna ansha'ana hunna insha'a waja'alna hunna abkara urban atraba. Allah ya ce na ƙagi matan nan ƙaƙa. Don Allah, ko a nan duniya, wallahi wata matar in mutum ya ganta, shi da kansa ya san wannan Allah tafi ƙarfinsa. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Kai ko cewa ce ina son ka, sai ya ce dan Allah da gaske kike ko da wasa? Allah kuwa. Wani ai yana a cawawa, wata ta tare shi, ina son ka. Shi kawai ya san cewa irin watan ta ga garan nan ne ba ta son shi. A'a, ya ga ta matsa har tana masa kyauta, da ta matsa ya ga abin da gaske ne, sai ya ce da Allah bari in tambaye ki, dube ni sosai, ina kin gane me yasa kike so na? Sai ta ce wallahi billan kan nan ne kawai yake birge ni. Ka san mata ba su hankali su dama ko? Kai ne kake duba kyau, amma yanzu ita mace, ka san wani abu mamaki? Wallahi wata kawai ya iya karya hula, to sai me? Wata kuma za ta ce yana da yawan murmushi, wata kuma ta ce yana da raha, wata kuma ta ce yana da kuɗi, wata kuma ta ce akwai karatu. Su abin da suke dubawa kenan. Amma ba haka ba, dan Allah miji wannan sangargar din mene a jikin namiji? Eh, to su haka suke. Da haka yan juju ne, abinda baka zaton yana wajen ko su ce shi kuma nan duniya suke. Sahabiya fa da ta leko ta gadanga, sai ta ga mijinta yana zuwa da wasu, yana shigowa gida, ta kalle shi, ya ce zan je wajen Annabi. Ya ce je ki. Ta ce ya Rasulallah, mijina bai rage min komai ba, amma wallahi da na gan shi yana zuwa cikin wasu mutane, sai na ga shi ne yafi kowa muni. Ta ce wallahi yau da ba don tsoron Allah ba sai na tofa markaki a fiska. Allah ya ce a kira shi, ya ce ya ta ce sai an rabu. Allah ya ce shikenan. Ya ce a mai sauƙi, ta sauka lafiya. Yan juju ne. Yanzu abun su ya zo zai tashi. Zamanin Umar ba haka wata kawo mijinta ba, a raba mu kawai.
Ce a zo da mijin. Da aka zo ya ga ba aski ba wanki, dugu-dugu. Ya ce to ki je bayan sati 2. Shi kuma ga kuɗi. Ce a sai da kaza, a sai da kaza, a haɗa masa girki, aka mar aski, ka saya masa kaya. Bayan sati 2 ya matan nan ta zo, maimaita magana, na ce a raba mu. Bata ma gane mijin ba fa. Kuma da ce ko kana da magana? Ya ce eh, a ba ta haƙuri, ni dai a dawo zan gyara. Ka san mutu ya yi wani, kaga mutu ya yi wani haka tukunna. Eh, yana ga kamar abin ko mafarki ne, wani ya goggoge ido ya ga tukunna, shine ta goggoge ido. Wannan din wane ne? Eh, ta ce ma kuntu li ufariqahu ma dama ala hali, ba zan taɓa rabuwa da shi ba in dai haka yake. Maza mu yi gida kawai, magana ta kare. Kun gane ko? Amma malam mutu ya zo a hargitse, ba sai take sauraron shi ba, sai a ta fama. Allah ya sauwake. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Allah ya ce na masa ni'ima. Waja'alnahu masalan li bani Isra'ila. Allah ya ce na sanya shi misali ga banu Isra'ila. Me ma'anan misali? Ma'ana shine an sanya shi ya zo ta wata bakuwar hanya. Shi ya zo ta hanyar uwa kaɗai ba uba. Isa ake ce masa Isa bin Maryama. Ai kun ga kowa ana danganta shi da babansa ne, amma shi Annabi Isa sai a ce dan Maryam. To wannan misali ne Allah ya ba banu Isra'ila cewa zai iya komai. Kun gane? Yanzu inda Allah ya ga dama da dukkan mu mazan nan aihuwa muke, kaga da aiki ya same mu. Ta Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Yanzu da wuya mace ba ciki bane da ita, ba yarinya karama ba tsohuwa ba, Ramadan ya zo ya wuce bata sha azumi ba. Da wuya in dai ba ƙwaya ta sha bana hana zuwan al'ada, da wuya. Amma mu fa in kaga ka sha azumi ko tafiya ko rashin lafiya. Kaga wannan Allah ne ga dama ya haka, ya dora su a can, ya dora mu a nan. To Allah yana da ikon ya halitta, in Allah ya ga dama maza sai su ci gaba da aihuwa, ba wanda ya sai hana Allah. Amma Allah bai yi haka ba. In Allah ya ga dama, tunda ya yi halitta ba uwa ba uba, ya yi da uba ba uwa, ya yi da uwa ba uba, kenan me ya rage? Sai ya ci gaba da kuma halitta normal, dan Allah ya nuna maka zai iya kowanne. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Lokaci ya riga ya ja, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.